من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Yau yini ne na Lahadi, wato 10 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 25 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne ƙarshen aya ta 9 cikin wannan sura mai albarka, suratul Hashr. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 10. Tambaya guda ɗaya da za mu ansa, wani bawan Allah ke tambaya dangane da bin masbuki sallah, ya halatta ko bai halatta ba. Abin da ake nufi da masbuki, mutumin da ya zo wani adadi na sallah ya kuɓuce masa, kamar raka'a biyu ko uku, sai ya bi liman, bayan liman ya yi sallama sai ya tashi yana cika abin da ya kubuce masa. Shin ya halatta wani ya zo bi sallah ko bai halatta ba? Malamai sun yi maganu guda biyu, waɗansu suka ce ya halatta, waɗansu suka ce bai halatta ba. Magana ta ce ya halatta ita ce tafi ƙarfi, akan ta Imamu Shafi'i yake da sauran waɗansu malamai, idan ka duba cikin littafin al-fiqh wa al-mazahib al-arba'a. Domin lokacin da mutum ya tashi yana rama ko yana cika abin da ke kansa na rakawoyi, da shi da mai sallah mutum ɗaya duk ɗaya hukuncin zai yi. Idan kabli ta kama shi zai yi, idan ba ta kama shi zai yi, sun riga sun raba hannu da liman. Mutum da ko kamar mutum yake mai sallah shi ɗaya, kaga kenan ya halatta bi sallah. Wallahu a'lam.